Mamaki. Assalamu, ni ne baban Nafi'u, ni na gano an kashe Nafi'u. Amma har yau hukumar 'yan sanda Kano ba su ɗauki statement ɗina, babban mamaki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau da safe muna zaune misalin ƙarfe 9 da wasu mintoci, wata baiwa Allah ta zo daga Kano mai suna Babiyana, wanda aka santa a social media. Lokacin rasuwar Nafi'u sun ƙunsa mana baƙin ciki, sun faɗi faɗi abin da suka ga dama. Lallai ba mu ji daɗi ba. Amma yau da ikon Allah, Allah ya fahimtar da ita gaskiya. Ta yi ƙoƙari da Kano ta zo ta nemi yafiyan iyayen Nafi'u, 'yan uwan Nafi'u.
Assalamu alaikum al'ummar musulmi, ni ce dai taku Babiyana. Na yi tattaki daga garin Kano duba da abubuwan da suke faruwa kwana biyu a rayuwata. Na taɓa yin update akan bawan Allah nan Nafi'u wanda aka kashe, wanda kullum idan na kwanta ina tunanin abin da na yi masa bai dace ba a rayuwata. Sai na yi tattaki, na yi cikiya, na yi cikiya sau da dama, na hau TikTok live waɗanda suka san dangin shi ban samu ba, sai a ƙarshe na samu. Na yi tattaki daga garin Kano na zo in ba wa mahaifiyar Nafi'u da mahaifin shi da ‘yan uwansa haƙuri akan ƙazafin da na yi wa ɗansu.
To alhamdulillah. Mutane da dama sun yi wa Nafi'u ƙazafi, ba muna jin raɗaɗi da zafin rasuwar Nafi'u, suka biyo mu da sharrance-sharrance. Wanda wani sai faɗa wannan Nafi'u shi ba halinsa ba ne ba. Wallahi ba don ni na haifi Nafi'u ba. Nafi'u mutumin kirki tun yana yaro, ni ban san wani halin da ya man ni da uwansa ƴan uwansa na ƙuncin rayuwa ko ƙunta ba sai illa kyautatawa. Amma wasu bayin Allah suka dinga masa sharri. Fayil ɗin Nafi'u daga ran da ya rasu an riga an rufe. Duk wanda wani abu ya faɗi wani abu kan Nafi'u ko ya yi wani abu, shi a cikin fayil ɗinsa za a rubuta. Saboda haka ita mun yaba mata da ta zo ta dubi Allah kuma ta dubi kuskuren da ta yi, ta zo ta gyara. Alhamdulillah, mun gode. Na biyu kuma ina magana akan abubuwan da suka faru a baya. Yau muna 15 ga watan Disamba. An kashe Nafi'u ranar 20 ga watan Disamba. A hukumar 'yan sanda da inda aka fara zuwa aka yi kes, aka yi bincike-bincike. Har yau na yi mamaki hukumar 'yan sanda na Kano. Ni ne baban Nafi'u, ni na gano an kashe Nafi'u. Amma har yau hukumar 'yan sanda Kano ba su ɗauki statement ɗina, babban mamaki. Na yi ta maganganu akan lauyan gwamnati, ba ɗauki statement ɗina ba. Suna cewa wai in daina faɗa haka, in na faɗa kamar zan ɓata shari'a ne. To ina kallon ni kuma ni a mutum da bai san shari'a ba, sai nake kallon abin kamar ana so a rage shaidu lokacin da za a gabatar da shaidu a kotu. To har yanzu ina kuka da hukumar 'yan sandan Kano ba su ɗauki statement ɗina ba. Na biyu kuma mun zo mun fara koyon shari'a a kotun 'Yan Kaba. Daga nan aka ɗaga kes ɗin aka shi a nan wani kotu Millar kusa da Bompai. To muka dawo wannan kotu na kusa da Bompai. Ana zuwa, ana zuwa, a cikin azumi na je na kwana a Kano, mun je kotu. A ranan sai aka ce an ɗaga shari'ar daga wannan kotu. Ni ban san dalili ba har yau. Na ta tambaya ban samu gamsasshen bayani ba. An dawo da kes ɗin Ibrahim Bako Sakatariya Court 3, kotun Faruk Lawal. A kotun Faruk Lawal ɗin ne, a nan ne aka ba da belin ɗaya daga cikin malaman wankan gawa. Na biyun kuma wanda ya gayyato wancan shi ta koma ɗaya biyu, sai aka ce shi kotu ya yarda da laifin saboda ta sallame shi. Ko ta ci taransa 50,000, an ce zai zauna gidan prison na wata 6. A hakan ma lauyoyinsu suka roƙa, wai shi malami ne zai dinga zuwa kowane sati yana koya fursunonin karatu. Daga nan an sallame shi. To ana zuwa kotun dai kwana ɗaya, kwana biyu, sati ɗaya, sati biyu, ana zuwa, daga baya sake mai da kotun. Last shigar da aka yi na kotun sai da aka yi wata 3 da kwana 2 aka shiga. Amma yanzu tun da aka shiga kotu ranar 11 ga watan 7 har yau ba sake shiga kotu ba. Amma an gaya min akwai shiga kotu ranar 30 ga watan taran da ya wuce. Na je Kano, na samu kotun a kulle. Na je na yi magana rijistan kotun, sai yake ce min alƙalin ya je Ethiopia, dama sauran kwana ɗaya ko biyu a shiga kotu zai dawo, amma ga shi bai dawo ba. To har yau dai wata 5 da kwanaki ba a sake sa ranar shiga kotu ba, ba shiga kotu ba. Yanzu wata 5 da kwanaki kenan. To ni ina mamaki da wannan abun. Yanzu an fara shiga kotun nan a cikin shekara ɗan kwanaki ne babu, amma har yanzu shari'ar ta rinda ba ta fuskanci ma hanyar da za a ɗauko a yi shari'ar ba. Ni ba su dalili ba. Kowa yana kallon ƙasar nan, duk mutum da bai da kuɗi ko bai da wani gata da masu ɗaure masa gindi, duk cutar da aka masa, to su hukumomin da masu alhakin abun ba su kallon wannan abun dama tun da daman ba nasu ba ne ba.
Sannan ana ce Tutu mahaukaciya ne. Ran da ta kashe Nafi'u da safe, ta ɗauki wayan Nafi'u ta yi transfer ɗin kuɗi naira 2,106,000 account ɗinta guda biyu. Ga statement na account ɗin. Babu dama a ce kamar yadda kuke gani, ran da aka kashe Nafi'u ƙarfe 4 na yamma, wannan ita matan da ta kashe Nafi'u ta ɗauki wayansa ta yi transfer ɗin kuɗi naira 2,106,000 a cikin account ɗinta guda biyu. Ta ciccire kuɗin nan 450,000, 500,000 haka ta ciccire kuɗin. Sannan wai wani mahaukaci zai zo ya kashe ka, sannan mahaukaci zai ɗauki wayan ka ya shiga ciki ya sace ma kuɗi. Ni wannan abu ya bani mamaki. Ita wani irin gata take da shi a Kano wanda irin wannan abu yake faruwa haka? Sannan kawai za a yi ana shari'ar kisan kai a ce ba shi a yi wata 5 ko sama da haka ba shi kotu ba. Ni wannan abu yana bani mamaki. Rashin gatan mu ne, ko don mu ba mu da kuɗi ne, ko ba ɗauke bakin komai ba ne ba, ba kalli ɓarnan da aka mana ba ne ba. Gaskiya abun muna mamakin abun nan matuƙa matuƙa matuƙa, kuma abun ya ɓata mana rai. Kullum sai mun yi hawaye saboda an kashe mana yaron kirki. Shi ina kiran hukumomin 'yan sanda, ina kiran lauyoyi, ina kiran kuma su alƙalan. Lallai lallai kowa ya san ya tabbatar zai mutu ko bai san ranar mutuwansa. Kuma duk abin da ya samu wani kar ka ɗauka kamar bai same ka ba. Saboda haka dan Allah da Annabi ina roƙon su musulmai su da kiristocin da in ma akwai wanda ba su da addini, kowa ya san zai mutu zai koma ga Allah. Duk akan aikin sai tsaya gaskiya tsakanin da Allah. Roƙona mun fata na ƙarshe kenan.
Taimiyya. Na farko za mu ɗauki bidiyoyi guda bakwai da suka shafi Ibnu Taimiyya, kuma bidiyoyin nan gaba ɗaya sun shafi sallah lokaci biyar. Ai bid'an dukkan malamai, bid'an da ake jinginawa dukkan malamai, bidiyoyin nan ba su shigo cikin sallah ba. Abu Ubaida ibn al-Jarrah, ashabu Badr, ashabu Uhud, sulh al-Hudaybiyya, fatuhu Makka, ashabu hijjatul wada, duk ba su sani ba. Tabi'in, atba'i tabi'in, kai daga cikin fuqaha saba babu wanda ya san wannan bid'a. Daga cikin al'a'immatul arba'a babu wanda ya san wannan bid'a. Har aka zo shekara na huɗu, na karni na huɗu zuwa na biyar zuwa na shida zuwa na bakwai, sai aka samo Ibnu Taymiyya ya fahimci wani aiki da ya cancanci a sashi cikin sallah da kuma kafin sallah da kuma bayan sallah. Sauran waɗannan mutane da suka shige ba su fahimce shi ba. In ka shigo cikin Miftahu Daris Sa'ada na Ibn Qayyim al-Jawziyya, da ya karanta ayan nan da take cewa idza najaytumur rasula faqaddimu bayna yaday najwakum sadaqa, sai Ibn Qayyim al-Jawziyya ya ce min zalika nasxu wujubi sadaqa bayna yaday munajatir rasuli sallallahu alaihi wasallam lam yabtul hukmuhu bil kulliyya, ya ce bal nusikha wujubuhu wa baqiya istihbabuhu wan nadbu ilayhi. Yace wa ma ulima min tanbihihi wa isharatihi annahu idha istuhibbat as-sadaqatu bayna yaday munajati ar-rasul sallallahu alaihi wasallam fastihbabuha bayna yaday as-salawati wad-du'a awla. وقد كان بعض السلف الصالح يتصدق بين يدي الصلاة والدعاء إذا أمكنه ذلك. سيتي ابن القيم يتي ورأيت شيخ الإسلام ابن تيمية يتصدق بين يدي الصلوات والدعاء وصلاة الجمعة، وقد فاوضته فيه فذكر لي هذا التنبيه والإشارة. A cikin wannan bayanin za mu fahimci cewa a cikin ayan nan idza najaytumur rasula faqaddimu bayna yaday najwakum sadaqa, sai ya ce abin da za a fahimci a cikin ishara da kuma tambihin wannan aya, in har an so a yi sadaka a gabanin munajati da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, to a yi sadaka bayan sallah ya fi aula. Har ma an samu waɗansu malamai magabata, shi Ibn Qayyim yake cewa suna sadaka bayan kowace sallah. Sai kuma shi Ibn Taymiya, Ibn Qayyim yake cewa Ibn Taymiya da kansa yana sadaka bayan sallan Juma'a da kuma bayan sallah kowace sallah lokaci biyar.
Har ma na tambaye shi, na yi mufawada da shi, yake ambato mun tambihin wannan ayan da kuma isharan wannan ayan. To bid'o'i nawa aka samu? Bid'ar sadaka kafin sallar Juma'a da Ibn Taymiyyah yake yi, da kuma bid'ar sadaka bayan sallah da Ibn Taymiyyah yake yi. Tambaya ta uku shine fahimtar nan daga wa aka samu, kuma da aka ce ba'du salaf, waye shi wannan ba'du salaf? A samo mana shi daga farkon gajimare zuwa ƙarshen ƙasa, a samo mun sunan malami da yake wannan sadaka. Wannan shine bid'a uku da Ibn Taymiyyah yake yi a tattare da sallah, kuma ma'aiki bai yi shi ba, sahabbai ba su san shi ba, tabi'ai ba su san shi ba, atba'i tabi'in ba su san shi ba. Na biyu, bid'ar sanya istighfari, wani istighfari muhdasi da ya kirkiro shi ya sanya shi tsakanin sujada guda biyu. A cikin Miftahu Dari Sa'ada da ya ambaci hadisin Anas ibn Malik din da yake cewa kullu ibn adama khata wa khairul khata'ina at-tawwabun, sai yake cewa Ibn Qayyim al-Jawziyya yake cewa kama yuhibbu an yastaghfira lahu akhuhu al-muslim, kadhalika huwa aidan yanbaghi lahu an yastaghfira li akhihi al-muslimi fayasira hijra rabbi ighfir li wa liwalidayya wa lil muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minat. Ku ji yadda za a kirkiro bid'ar. Da ya ambaci wannan istighfari sai ya ce wa qad kana ba'du salafi salihi yastahibbu, ga gani an bashi hukuncin istihbabi li kulli ahadin, an bawa kowa kenan wannan bid'ar, kowa dole sai yayi ta, li wahidin tarika ce, yastahibbu li kulli ahad an yudawima, kaga an yi masa shar'in mudawama, a lazimce shi ala hadha du'a, wannan addu'ar kuma addu'ar shi ya kirkiro shi, yace kuma kulla yaumin, kowace rana, sai ya kayyada adadi, yace 70 marra. Ka gani an samu hukunci, an samu kuma sharɗi ta muwazaba, kuma an shar'antawa kowa yayi, kuma an ƙayyada masa adadi, an kuma jingina shi zuwa ga wani salafi da ba a san shi ba. Sai ma yake cewa shi Ibn Qayyim al-Jawziya, wa ra'aytu Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah yaf'alu, sai na ga Ibn Taymiyyah shi ma yana ta dinga yin wannan addu'ar. Sai yake ce wa kana min awradihi allati la yukhillu biha, har yana ɗaya daga cikin auradansa, ba ma wurdinsa kaɗai ba fa, a ɗaya daga cikin auradansa da baya fasa yin su. Sai yake cewa wa kad sami'tuhu yaqul, naji shi ma har yana cewa wannan wurdi da aka yi masa hukuncin istihbabi, da aka sharɗanta masa mulazama, da aka sowa kowa ya yi, da aka ƙayyada masa adadi 70, wannan wurdin an so shi. Ibn Qayyim al-Jawziya yana cewa qad sami'tuhu yaqulu, yana cewa inna ja'alahu, in har an samu za a sa shi baina sajdataini, tsakanin sujada guda biyu cikin sallah, yace jaiz. Ka gani har cikin sallah ma ba a bari ba. Yanzu fa addu'a bayan sallah ba za a barka kai ba. Yanzu su kuma har cikin sallah suna kirkiro bid'a suna sa. Wannan duk bid'o'i ne da suka shafi sallah har guda bakwai. Babu sauran bid'o'i, akwai bid'o'i 70 na Ibn Taymiyyah nake tare da su. 70, kowanne babu wanda ya isa ya bada amsa a kansu a cikin su. Amma yanzu na sallah guda bakwai ɗin kawai za mu faɗa, saboda sallan ta fito daban ne da sauran ayyuka. Kuma Ibn Taymiyyah ya ƙirƙiro bid'o'i guda bakwai ya haɗa su da sallah. Bid'a ta mun samu yanzu bid'a ta biyar ko ta shida.
Yake cewa a cikin Madarijus Salikin, wa sami'tuhu yaqulu man wazaba ala ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta bi rahmatika astaghith 40 marra. Ka gani ya kayyada adadi, ya kayyada muwazaba, sai kuma ya ce ya kayyada lokaci, ya ce baina sunnatil fajri wa salatil fajri. Wa ya kayyada wannan lokaci? Lalle lalle sai wannan lokacin za a yi. To me zai hana mu lalle lalle sai mun yi zikirin juma'a bayan magariba da la'asar? Me zai hana mu mu kayyada lokacin zikirin juma'a in har babu abin da zai hana shi ya kayyada lokacin yin wannan wurdin tsakanin sunnatul fajr wa salatul fajr? In takayyirin lokacin ne aka ki, to wannan din daga ina aka samu? Har ma aka kawo wata manfa'a ta musamman, yake cewa man wazaba ala ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta bi rahmatika astaghith 40 marra baina sunnati al-fajr wa salati al-fajr. Ya kawo manfa'a yake cewa hasalat lahu hayatul qalbi wa lam yamut qalbu. To eh mun yadda, amma shin bid'a ne ko sunna ce? Tambayan kenan na farko. In bid'a ce, wanda ya yi muwazaba da wannan bid'ar me za a kira shi? Dan sunna ko dan bid'a? Dan bid'a. Ba za su ba da amsar cewa dan sunna ba, domin daga faɗin hakan za mu ce daga ina aka samu wannan sunna. Ka gani, to bayanan suna da yawa.
Ka gani.